Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi cikin wani lauya ya ɗori ruwa bayan da ake zargi ya yi aron hannu daga aikin lauyanci zuwa aikin 'yan kayan nayi ko kuma 'yan ƙasa ta Allah ci bayan da ake zarginsa da cefarar da wani fili amma fa na bogi. Wani mara lafiya ya siyo kaji dakwa-dakwa ya kai asibitin lura da mafitsara domin miƙa wa wani likita da ya masa aiki kuma aikin ya nasara. Dama da 'yan magana kan ce yaba kyauta tukuici. Ƙasar Nijar ta zuciya tare da an wasu 'yan Najeriya gida bayan da suka yi cirana ƙasar kuma suka zama 'yan share guri zauna. Wani bincike daga can ƙasar Burtaniya ya nuna cewar irin mutanen nan masu hazaƙa ko kuma basira ta musamman da aka fi sani da gifted ba su fiye yin soyayya ba, hasali ma ba sa buƙatar kulawa ta musamman ga mata. Ita ma dai ƙasar Koriya ta Arewa ta haramta wa al'ummar ƙasar yin dariya har na tsawon kwanaki 11 domin dai tunawa da tsohon shugaban ƙasar. Ka ji fa masu ra'ayin 'yan Nazi. Yau take Laraba da Bahaushe kan wani da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙarin shirin Inda Ranka ne da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bahaushe kan ce sana'a sa'a, rashin sana'a sata, iji dai Bahaushen. Wani kansila ya yi wa kansa ƙiyamun laili bayan da ya karɓi kuɗaɗensa da gwamnan Kano ya basu a matsayin kuɗaɗensu na aiki, inda wannan kansila ya rungumi sana'ar sayar da takalmi ɗan dukawa. Kabiru Sha'ibu shugaba ƙofar na isa shine tsohon kansilan mazaɓar Gwale a ƙaramar hukumar Gwale. Ya ce dalilinsa na koma sana'ar sayar da takalmi shine yadda jagororin siyasar ƙasar nan musamman ma jihar Kano suke musu mahauta biyu raba hankalin kuda. Inda ya ce misali na baya-bayan nan shine saɓanin da aka samu tsakanin gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Rabiu Kwankwaso, inda ya ce an yi musu biyu-biyu an kuma sa su a uku. Don haka ya ce idan Laila ta iya sai a koma basha.
Abin da ya ja hankali na na koma tallan takalma, na duba na ga cewa duk al'amuran da ake yi zancen banza ne, zancen wofi. Idan duk har mutum bai da sana'a to lalle lalle siyasa ba abin dogoro ba ce. Yanzu ka ga rigakafin da ni ban san haka za ta faru ba. Yau an waye gari Abba ya rabu da Kwankwaso. Yanzu ka ga idan mutum bai da sana'a to kaga ina za shi kenan. In dai kuɗi za ka samu a siyasance baka da sana'a to ka tabbatar da ka kunna kendir ne wadda ba za ta kwana tana aiki ba. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana musamman wanda suke da abin yi, kada su mai da siyasa sana'a, su ɗauki sana'a su haɗa da siyasa domin su yi mutunci a nan.
Har ila yau Kabiru Shugaba ya ce tun lokacin da ya dafe kuɗinsa na sallama naira miliyan 1.800 bai wuce ko ina ba sai kasuwa, inda ya je siyo takalma izo ya fara siyarwa. Domin dai ya ce tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Kabiru Shugaba.
Na shekara 9 ba abin da nake ina ci tsotsan tsamiya, duk abin da nake da shi sai da ya kare. Amma da Allah ya kawo Abu ya ji kai ya hada da ni rago kuɗi na naira miliyan 1.800 ya bani, duk ya yayyafa mana ruwa ko ya zo. To sai naga cewa ni dai ba zan sa riga ba, ba zan sa takalmi ba, zan sa hau babur ba, amma abin da ya fitin da ina da nauyin iyali in je in jarraba ta sana'a, sai ga sana'a kuma ta zama mai albarka yanzu.
Kabiru Shugaba kenan tsohon kansila a nan Kano wanda ya yi wa kansa ƙiyamun laili irin gumi sana'a. Har ma da ƙarshe yi kira ga sauran kansiloli 'yan uwansa waɗanda suka amfana da irin waɗannan kuɗaɗe da su ma su yi wa kansu ƙiyamun laili wajen dogaro da sana'a. Su ƙyale siyasa alabashi a yi ta daga baya. Tunda dai ta fara zama kawalwalniya. To wannan kenan. Daga ƙasar Nijar kuma a yau ce ƙasar ta tattaro 'yan cirani 'yan ƙasar nan ta da su bayan da ta ce sun zama 'yan kama guri zauna kuma a can ba sa cas ba sa a kuma suna neman zame mata autan fuka-fuki lalata abokin tashi. Da haka ƙasar ta yo kora inda kuma aka jibge su a nan Kano. Wakilinmu Aƙilu Musa Garba Iso yana da ci gaban labari.
Gwamnatin tarayya ta karɓi 'yan gudun hijirar su 153 da aka dawo da su daga jamhuriyar Nijar a wani yunƙuri na tabbatar da dawowarsu cikin aminci. Tun da fari dai, ofishin hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA shiyyar jihar Kano ne ya karɓi 'yan gudun hijirar tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasa wato NRC da kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta Kano SEMA da rundunar tsaro ta Civil Defense.
'Yan gudun hijirar sun iso filin jirgin sama na Malam Aminu Kano ne da misalin ƙarfe 12:50 na tsakar daren Talata. Bayan kammala rajistar da hukumar shige da fice ta Najeriya NIS ta yi, an kai su makarantar horarwar hukumar domin gudanar da cikakken bincike da kuma tantance su. Haɗin gwiwar duk masu ruwa da tsaki ya tabbatar da cewa aikin tantancewar ya gudana cikin tsari da nasara ba tare da an samu wata matsala.
To an gaida Aƙilu. To amma fa da can abin da muka sani, su 'yan Nijar ɗin aka fi sani da shigowa ƙasar nan domin yin cirani da aikatau, domin ko galiban ƙananun sana'o'i da ake yi a ƙasar nan a da su suke yi. Ga ruwa, wankin takalmi da sauran ƙananun sana'o'i. To amma yanzu kaga abin yana neman zama katankata na wai mutuwar bakin al'umuru. To wai shin ya al'amarin yake ne? Su ma dai ga 'yan Ghana sun koma ƙasarsu tun bayan da aka yi musu Ghana must go. To wai mu yaushe za mu dawo kan tafarkin doka da oda ne? Allah sanya mu dace. Mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi, wani mutum ya garzaya kotu inda ya ƙarar wani lauya bisa zargin ya sayar masa da fili amma fa na bogi. Wakilinmu na kotu Aminu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
'Yan sanda ne sau gurfa da Musa Abubakar a gaban kotun majistiri da ke Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Abdullahi Waiya bisa kuci tuhume-tuhumen zamba cikin aminci da kuma cuta. Kuma bayan karanto masa ya musanta, amma lauyansa ya roƙi kotu ta bada belinsa, kotu kuma ta amince ta sanya shi a hannun beli bisa sharaɗin mutane uku da kuma takardar fili mai ɗauke da hanci daga ma'aikatar ƙasa wanda kimarsa ta kai naira miliyan 10. Ko masu beli za su cika takardar cewar idan wanda suka karɓa beli ya gaza halartar kotu za a ci su tare naira miliyan 2. An ɗaga zaman da zuwa ranar 12 ga watan biyu na wannan shekarar. Tunda fadar Isham Awal shine ya korafi wajen 'yan sanda bisa zargin barista Musa ya sayar masa da fili na kimanin naira miliyan 14, daga bisani yake zargin na bogi ne. Bayan fita da kotu kuma wanda ya ƙara ya yi ƙarin bayani dangane da abin da ya faru.
Mun yi cinikin fili da shi ne. Na sa masa kuɗi ba a bani fili ba. Da na fara bincike sai na gano fili ba nasa ba ne. To na nemi ya bani kuɗi na ya ƙi bani, sai yawo yake yi min da hankali yanzu wajen kimanin shekara 3 ko 4 kenan da yin abu. To ni dai ina roƙon kotu ta min adalci ta duba wannan abin da ya mun, saboda ni ma kuɗin ba nawa ba ne.
Amma wanda ake ƙara ya ƙi cewa komai. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Duhur Muhammad aka aiki da Awwal Umar Yalo Gaida gidan gyaran hali bisa ƙunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba shine ya gabatar da shi, amma bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta sanya ranar 6 ga watan biyu na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana zargin sa da cakawa marigayi wato Muhammad Lawal Almakashi, kuma hakan ya sanadiyar rasuwarsa. Kuma ana zargin ya cika masa ne saboda sun yi hayaniyar ɗan uwansa, kuma lamarin ya faru akan wani adaidaita sahu.
To an gaida Baka Noma, da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Betawalle. To marabanku. Daga ƙasar Birtaniya kuma wani bincike ne aka yi kan mutane masu basira ta musamman da aka fi sani da gifted, inda aka gano cewar irin waɗannan mutane fa ba ruwansu da soyayya, hatta kulawa ta musamman da kamata ma ba sa buƙatar ta. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Ado Bayero tana da ci gaban labarin wannan bincike.
Binciken ilimin halayyar ɗan Adam ya nuna cewa maza masu basira ta musamman kan fuskanci wasu ƙalubale na musamman a harkar soyayya. Masana sun ce galibin masu basira ta musamman ba su fiye kula da mata ba, sannan ba sa mu'amalantar su yadda ya kamata, sun fi mai da hankali wajen bincike da karatu maimakon soyayya. Binciken ya sake duba ƙwaƙwalen masu basira, inda aka ga sun fi mayar da hankali kan ƙirƙire-ƙirƙire domin ciyar da duniya gaba. Hasali ma suna kallon soyayya a matsayin koma baya akan abin da suka sa a gaba. An gabatar da binciken a ƙasar Birtaniya, inda aka haɗa masu basira ta musamman su 10 aka yi binciken a kansu. Daga ƙarshe dai an gano cewa hatta abinci mai gina jiki bai dame su ba, ballantana soyayya.
To an gaida Khadija. 'Yan magana kan ce yaba kyauta tukwici, wani mara lafiya da aka yi masa aikin mafitsara kuma ya tashi garas abinsa. Ƙarshe dai ya ji daɗi domin kuwa ya zaɓo wasu firɗa-firɗan kaji da ya ji ba yana kiwo, ya kawo asibiti tare da miƙa wa likitoci a matsayin jin daɗin abin da suka yi masa, inda su kuma suka sanya hannu suka karɓi waɗannan kaji. Wakiliyarmu Bilkisu Gambo tana da ci gaban labari.
Mara lafiyar mai suna Pedro, wanda ya shafe shekaru kwance har ya fidda rai, ƙarshe ya miƙe bayan likitocin da suka yi tsayuwar gwamman jaki a kansa, daga ƙarshe ya dawo lafiya. Pedro, wanda ya yi fama da lalurar mafitsara, ƙarshe ya samu lafiya bayan ganin ya miƙe ras, sai ya koma gida tare da tattaro wasu kaji da ya daɗe yana kiwo, ya kawo wa likitocin da suka yi masa aiki. Dama 'yan magana sun ce, yaba kyauta tukwici.
To, an gaida Bilkisu. Daga ƙasar Koriya ta Arewa kuma, sanarwa ce ta fito daga ƙasar ta gaggawa ta hana yin dariya har tsawon kwanaki 11 domin dai tunawa da mahaifin shugaban ƙasar wanda ya rasu shekaru masu yawa da suka gabata. Wakiliyarmu Hauwa'u Bello Abdullahi na da ci gaban labari.
Gwamnatin Koriya ta Arewa ta haramta dariya, shan giya, siyayya da duk wani nau'in nishaɗi na tsawon kwanaki 11 domin tunawa da ranar rasuwar Kim Jong-il, tsohon shugaban ƙasar kuma mahaifin shugaban ƙasar na yanzu, Kim Jong-un. An fara wannan zaman makokin ne daga ranar 17 ga Disamba, ranar da Kim Jong-il ya rasu a shekarar 2011. A cewar rahoton Radio Free Asia sashen Koriya, an umarci 'yan ƙasar da su guji duk wani abu da zai iya nuna farin ciki ko shagali a lokacin zaman makokin. Wani mazaunin garin Sinuiju da ba a bayyana sunansa ba ya ce, a lokacin zaman makokin ba a yarda mu sha giya ba, mu yi dariya ko mu shiga harkokin nishaɗi ba. Rahoton ya bayyana cewa duk wanda ya karya wannan doka na iya fuskantar mummunan fushin Kim Jong-un, hanyar ɗauri a gidan yari ko kuma ma a sheƙe shi.
To, an gaida Hauwa, ka ji masu ra'ayin 'yan nazi. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, shahararriyar ƙungiyar nan da ke saye da kuma sayarwa ta yanar gizo, wato Kano State Women Online Marketers, Kasuwam, na farin cikin gayyatar 'yan kasuwa zuwa gagarumin baje koli da za ta gabatar na sababbi da kuma kayan hannu da aka fi sani da Fairly Use, da kuma taron ƙarawa juna ilimi akan kasuwanci ta hanyar yanar gizo da halaccin sa da kuma haramcin sa musulunci, tare da gayyato masana ilimin kasuwanci domin koya ƙananan 'yan kasuwa yadda za su tattali jarinsu ya zamanto ya faɗaɗa. Za dai a yi gagarumin wannan biki ne a ranar Asabar 31 ga watan Januwari da kuma Lahadi 1 ga watan Fabrairu a Arahus Event Center da ke Gwarzo Road, Kabuga, Kano, daura da makarantar Andal Science Academy. Sai a garzaya a sayi stall, wato tebur da za ki kasa kayanki akan kuɗi ₦15,000 kacal. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi waɗannan lambobin waya: 08060082171 ko kuma 07075345621. Taken baje kolin shine ranar mu ce 'yan online. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Tijjani Ibrahim mai shekaru 23 wanda yake fama da lalura, kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto masa ₦1,200,000 a matsayin kuɗin da za a masa gwaje-gwaje da kuma aiki. Hayula filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah da yake neman ku taimaka masa da ₦25,000 da za a yi masa gilashi a asibitin Murtala. Wannan bawan Allah ya ce likitoci ne suka rubuto masa wannan kuɗi da za a yi masa gilashi, kuma ba shi da su, ba shi da dalilin su. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan gayyato Zinira Garba Baban Ladi wacce za ta shigo ɗauke da wasikar matakaicu. To, an gaida Zinira, da kuma fatan gani ga wani 'yan magana suka ce ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum, rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Ado Baba shine wanda ya sarrafa na'ura don sadin da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.